Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar Talata daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, wanda kuma jaridunmu daban-daban suka wallafa. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. Kamar yadda kuke gani, babban bakonmu ya riga da ya iso. To barkamu da dawowa, Abdul Fattah.
To barkamu da Fatima. A ɗan labai, barka da zuwa.
Barkan ku dai.
To sannu, yawwa, alhamdulillah. Masu kallon mu, shi dai bakon namu ba bako ba ne kusan a cikin gidan nan, ya bayyana a cikin wasu shirye-shirye da suka gabata a gidan nan. Sunansa Alhaji Yakubu Aliyu, wanda yake shine wato mataimakin shugaba na ƙasa gabaki ɗaya, wato na haɗakan ƙabilun Najeriya. Ranka dai, na faɗe shi daidai ko?
Eh,
Na ƙwarai da gaske, lalle. To masha Allahu. Bari mu yi dubi da wasu labarai da wasu jaridu suka rawaito, wanda dama an ce wato tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Duka dai abubuwan yanzu kan harkoki ne na siyasa wanda ake cikinsa. Zuwa yanzu a wani labari da yake nuna cewa ya gwamna Wike ya ce akwai wasu gwamnonin PDP su suka kulla makircin kan samun shugaban ƙasa daga yankin kudu. To me ya ka kalli wannan labari?
To, Abdul Fattah, ka san in ka duba title dina,
Now
Deputy National Chairman, I mean Deputy National Coordinator na Nigerian Ethnic Forum. So wannan kawai zai iya gaya maka cewa ya kamata mutane su gane cewa na san ƙasar kenan. Kuma ina alaka da kabilun ƙasar gaba
Kabilu gaba ɗaya, eh.
Musamman nan kuɗin shi inda shi gwamna Wike fito. Abin da ya faɗa gaskiya ne. To amma idan ana taɓa rawo sai a yi ta mabi
Ta mabi sau.
Idan wato ka zama a gidanka baka da kyakkyawar alaƙa da mutanen gidanka, to ai ina tunanin cewa ko me kake nema, wato idan kuka fito da mutum uku ko huɗu kuna neman abu, to wa'yancan na waje su suna da alaƙa da mutanen gidansu, da mutanen gidanka kai.
Da mutanen gidan shi.
Amma kai baka da alaƙa da mutanen gidan. To kana tunanin za su duba gida ne ko za su duba kyakkyawar alaƙar da kai Na waje.
na waje?
So wannan abin da ya faru wa gwamna Wike kenan. Ya samu damuwa tsakaninsa da makwabtan shi. Ba ɓoyayyen abu ba ne, kowa ya sani da shi da gwamnan Bayelsa suna da damuwa. Ba ɓoyayyen abu ba ne, kowa ya sani da shi da gwamnan Edo Wannan ta fito, ku da kanku 'yan jarida kun san wannan, wanda har ya kai ga akwai zagi, indirect zagi tsakanin shi da deputy gwamnan Edo. Sannan kuma da gwamnan ya mayar da martani, ya dawo kan gwamnan, yana cewa babu abin da yake ɗauke a cikin shi gwamnan Edo illa wato cin amana, serial betrayal kenan a Turance ko. To akwai wannan matsalar kuma a tsakaninsa da gwamnan Delta, Ifeanyi Okowa. Amma wannan din bata zama buɗaɗɗiya ba, amma mutane da suke bin diddigin siyasar ƙasar, musamman 'yan wannan yankin, sun san akwai wannan damuwar. To ina ganin inda bai da damuwa dama shine Cross River. Ko da akwai Ibom da kake ganin ta, ko da Emmanuel Udom bai tsaya takara ba, ba zai samu ƙuri'ar wannan gurin ba, saboda bai da alaƙa mai kyau da wannan mutanen.
wannan
In part, ina mai tabbatar maka, hatta jiharsa da ya fito, idan ka je ka zauna sosai ka auna, za ka gane cewa alaƙar shi daga shekara, wato kusan kullum alaƙarsa ƙara lalacewa take da mutanen jihar tasa ma. To ka gani, in ya zo ya ce wasu gwamnoni ne suka kulla makircin ya sauka, shi ya san waɗanda yake nufi, makwabtansa ne. Wannan gaskiya ne.
Hannunka mai sanda.
Hannunka mai sanda yi. Ai ya ma faɗa jiya da kansa cewa yaya za a yi mutane wasu ɓangare su sun yi ganging up sun taimaki nasu, ku kuma da kuke kusa da mu kun yi ganging up kun hada da wayancan din, to ta ina za a ci gaba?
To.
So wannan hannunka mai sanda ne suka mishi. In zai gyara halinsa, tunda dai har yanzu bai yi latti ba, yana da sauran shekara guda akan kujera. Kuma a matsayinsa na ɗan siyasa, ina tunanin shekararsa 58 ko da 9. To yana da sauran damar da zai iya sake neman shugabancin Najeriya, amma ya gyara alakarsa da mutane. Wannan shine gaskiyar al'amari.
Na'am, to Fatima, kamar kina da
Eh, magana ne zan yi akan delegate. Kamar misali, wasu suna duba dan ihsanin nan da ake ba su kamar wani abu ne na cin hanci na su zaɓuwa ne ko kar su zaɓuwa ne. Wasu kuma suna ganin kamar kyauta ne ko alheri. Da akwai wasu wanda suka zauna a nan suke ganin kamar ai ba wani abu ba ne, kuɗi ne ake bayarwa na mota da kuma na gurin zama in ka zo garin da kuma na abinci. To kuma daga bisani sai muka ga wasu labaran suna fitowa, wasu suna kwakwace abubuwan da suka ba su, wanda suna sa tsammanin cewa sun ba su wa'innan kuɗaɗe ne dama, ko kuma alheri irin na mota ko kuma wani abu na cewa don su zaɓe su. Shin kana ganin ya kyauta a ce a matsayin mutum na ɗan siyasa sai ya ba da wani tagomashi kafin a ce za a zaɓe shi a tsaye da shi?
To wannan tambaya ne wanda dukkan mu 'yan Najeriya ya kamata mu ba wa kanmu amsa. Abu ne mun mayar da shi al'ada, kuma wutar tana ci tun ya kamata a ce an yi amfani da iskar baki an hure ta ta mutu. To an batta har ta zo ta zama 'yan kwana-kwana ma ba za su iya kashe ta ba.
Subhana.
Idan kika duba wannan matsala, mu ɗauko ɗan baya-bayan nan daga kan zaɓen SDP da NRC na MKO Abiola da kuma marigayi Alhaji Bashir Tofa. Ina tunanin SDP ta yi nata zaɓen a Jos. To ko a wannan lokaci ina mai tabbatar muke an yi ruwan naira kuma Wa delegate.
wa delegate. Tun a da can.
Tun a da can kenan. Kin ga in kika duba wannan abu ya faru tun 1991 ko?
1991.
To yanzu shekara kimanin kamar 20 da No, 30 da no kenan daga 1991 zuwa yanzu.
Wai wai wai.
1991, to mu dai ci gaba, amma dai shekaru sun fi 20.
Abin gado ne kenan.
To wannan an samu irin waɗannan matsaloli na raba kuɗi a nan garin Jos. To sai aka dawo kuma aka zo 1999 kenan, wannan sabuwar demokaradiyya din da muka tsinci kanmu, Obasanjo da Olu Falae. To a wannan lokaci, tun da babu contest da yawa, wato ƙasar ta ce duk jam'iyyun guda biyu da suke da ƙarfi su miƙa mulkin zuwa kudu maso yamma, wato South West kenan. A nan kinga SDP, I mean PDP ta fitar da Chief Olusegun Obasanjo, APP kuma ta fitar da Chief Olu Falae.
Olu Falae, tabbas.
To kin gani, dama kuma duk wannan matsala an fi samun ta a manyan jam'iyyu waɗanda ake ganin cewa kamar idan ka samu tiket ɗinsu, to kamar ka samu lasin ne zuwa abin da kake nema daga ƙarshe. To ina ganin wannan ɗin an ɗan samu ɗan dama-dama. Amma da aka zo zaɓen 2003, wannan Obasanjo ne shi kaɗai nan ma candidate a presidential kenan.
A jam'iyyar
A jam'iyyar PDP. Sai dai Atiku a lokacin ya so, gwamnoni sun so su sa shi ya tsaya domin suna tare da shi, amma ya riƙe alkawari a matsayinsa na mai biyayya, ya ce musu ba zai yi ba. To ba mu san abin da ya faru a wannan lokaci ba, amma dai ina mai tabbatar miki a zaɓen gwamnoni an samu irin wannan da sai matsala. To amma kin ga matsalar da ana karɓar 5,000 misali, ya zo yanzu 10,000, ana amfani da naira. To yanzu an wuce naira.
Abun Ya haura ma.
Abun ya an yi kamar na zaɓen shugaban kasa yanzu an yi upgrading, an koma dala ma ake amfani da ita, saboda kuɗin idan aka kiyasta shi a naira ba zai iya ɗaukuwa ba, sai dai a jaka.
Subhana.
Ina fatan kuna fahimta.
Muna na'am.
Sosai ma kuwa, mu da masu
Idan shi delegate ya ce wannan kuɗin kyauta ne aka bashi, gaskiya bai yi wa kansa adalci ba, kuma bai wa 'yan Najeriya adalci ba. Cin hanci aka bashi.
Toshiyar baki.
Toshiyar baki ne, sayin shi aka yi, ba ma cin hanci ba, sayin shi aka yi.
Wasu ma sukan ce ma ciniki ma ake yi.
Kwarai kuwa, wannan haka yake. Ciniki ake, wanda ya fi biyan kuɗi Da yawa a ce shi
da yawa.
yake da ƙuri'u.
za a yi. Wasu kuma suna iya karɓan kuɗin naka amma su zaɓi abin da suke so. Misali, ni yanzu ina da wani aboki na, ban so ba zan faɗi sunan shi ba, shi ma delegate ne. Ya karɓi kuɗin, ba wai bai karɓa ba, amma suna da wani tsari da suke da shi a inda ya fito. To sai ya sa abin a platform ɗinsu, group kenan, sai ya nemi ra'ayin 'yan wannan ɓangaren da yake wakilta cewa, "Jama'a, ni delegate ne, wakilinku ne, ina so ku bani shawara a cikin A and B and C, Wa kuke so in zaɓa?"
wa kuke so?
Da ya duba sai ga duk ra'ayin mutanensa sun koma kan wani ɓangare.
Ya raja'a.
To sai making mind ɗinsa cewa, to in ma duk abin da na karɓa a hannun wani da wani, misali kenan, ya karɓa, shi dai yanzu tun daga ra'ayin mutanensa, to kan wancan ra'ayin zai koma, ko da wannan ko bai bashi ko kwabo ba.
Ko da ko C and D sun bashi.
Sun bashi din.
Su kuma ra'ayin su
Amma tun daga ra'ayin mutanen da ya fito ke wakilta, To zai bi wannan ra'ayin.
su zai danna.
To amma mutane 770 da wani abu ne, ya kamata 774. To amma an dan samu waɗanda watakila rashin lafiya ko kuma mutuwa, tunda ba za ka iya ba da garantin rayuwar ɗan adam ba.
Sosai.
So da haka ba su cika wannan 774 ba. Ina ganin 760 da wani abu ne suka shiga fili. To muna tunanin cewa akwai kashi 5% na irin masu wannan ra'ayi na shi abokin nawa da muka hira da shi. Ina ganin the answer is no.
Gaskiya dai.
Idan kuma kyauta ne kace an baka, to yaya ɗan adam kawai dan ya fito zaɓe, abin da yake da uncertainty, ba shi da garantin zai ci ko ba zai ci ba, ya bi ka hotel ɗinka yana baka naira miliyan 6 ko makamancinsu?
Ai ya biya kuɗin hotel ne, ya ci abinci.
Ya biya kuɗin A wannan hotel aikin jam'iyya ce. Ai su delegates in ka fito, ai wannan kayan jam'iyya ne.
Kayan jam'iyya.
Jam'iyya ke da haƙƙin ta ba su makwanci a ƙa'ida, jam'iyya ke da haƙƙin ta ciyar da su, jam'iyya kuma ke da haƙƙin ta ɗauko su daga ɓangaren da suka fito ta kawo su inda za a gudanar da zaɓen nan.
Inda suke.
Har da kuɗin shan ruwa a
Da kuma kuɗin goro wanda ya kamata su ajiye gidajensu idan masu gidaje.
Shine wannan.
Duk wannan aikin
Duk wannan aikin jam'iyya ne, ba wai aikin 'yan takara ba ne. In ma aikin 'yan takarar ne, to ana shirya shi ne tun daga can inda suka fito din, ba wai a'a sai an zo nan a buɗe kanti, a buɗe shago,
Ake wannan shiryawa. a shiga ya hada-hada ba.
a shiga ya zama kamar kasuwar mai take da suna, kasuwar baje koli. Kowa ya baza kolinsa, wannan dan takara ya shigo ya farashi, wannan dan takara ya shigo ya farashi. Wannan ba gaskiya ba ne su ce kyauta aka ba su. Kuma su sani, wallahi su ji tsoron Allah, wannan dai ta wuce. Amma su sani fa, duk delegate ɗin da aka bashi kuɗi, wato rayuwa ce gaba ɗaya ta ɗan Najeriya da future ɗinmu gaba ɗaya, da na yaranmu da na jikokinmu, aka danka musu a hannunsu.
Wannan zaɓe na delegate, mutum miliyan 200 da wani abu muke da su a Najeriya. In ba to wannan karan yanzu kamar an samu akasi. Dama akan samu delegate kamar kimanin 3,000 da wani abu ko makamancinsa. Sai zama kawai 'yan tsirari ne wannan karan, mutum 700 da wani abu. Su ne za su fitar mana da mutumin da mai yiwuwa in Allah ya bashi shine zai shugabanci mutum miliyan 200 da wani abu. Shin mutanen nan ya kamata su zama adilai ko a ya kamata su zama kawai abin da suka ga dama suka karɓa shine za su yi? Domin idan ba adilai ba ne suka karɓi kuɗi suka yi mana zaɓin tumun dare, to fa wannan kuɗin ma da aka ba su zai kare, su ma dukkan za mu shiga the same problem da muke ciki.
Kwarai da gaske.
Domin yau in miliyan 30 ka karɓa, tun da kuɗi ne ba mai albarka ba, To ina mai tabbatar miki hajiya, mai yiwuwa ba zai wuce wata 1, wata 2 ba, zai kare.
Halastaccen kuɗi ba. Wani ma kafin ya bar Abuja ya ci kusan rabin kuɗin.
Kwarai kuwa.
Subhanallah.
To menene kai kenan? Kuma kana da shekara 4 a gaba.
Gaskiya dai. Kuma wanda ko me dai ka zaɓa sai ya taɓa ka, ya taɓa dangin ka, ya taɓa 'ya'ya, ya taɓa kowa naka.
Dole.
Shi ma kansa abin sai ya
Dole.
Sai ma sai ya taɓa
Sannan kuma shi da ka zaɓa ɗin ya riga ya biya ka.
Me kuma za ka
Matsalar gobe ba kai bai ma san da kai ba. Ba ka zuwa ka ce a ai ni ne a lokacin da ka tsaya takara, ni ne maka kaza, ni ne maka kaza.
Ina an wuce wurin.
Contract ne tsakanin kai da shi, daga wannan lokaci shikenan kai da shi Kun gama.
komai ya ƙare.
Shikenan.
Aikin ka ya gama, sai dai Allah ya taimake ka dama kuna da wata alaka ta dangantaka tsakanin kai da shi a siyasance ko ku azumance, kuma sai a ci gaba da wannan hulɗa.
a ci gaba da
To amma a gurguje muna da sauran mintuna 2 da suka rage mana da mu je hutu rabin lokaci, kana kuma idan muka damu ba su masu kallon mu wato damar shigowa cikin shirin ayi da su. Wani kira kake wa al'umma, musamman ganin cewar da su delegate ɗin kansu da ma al'umman Najeriya, kasancewar gashi zaɓukan shekara ta 2023 ɗin nan yana ta ƙara kunno kai?
To kiran da ni dai nake wa 'yan Najeriya shine dukkanmu ta shi wanda yake kan kujera akwai lokacin da ya ce mana jiki magayi. Ni dai ina kira ga 'yan uwana 'yan Najeriya wadda suka kai su kada ƙuri'a, maza da mata. 2023 a yanda lokuta suke tafiya kamar gobe ne, domin yanda lokutan suke tafiya mana za ka yi mamaki, shekaran jiya jiya aka yi zaɓe, yau gashi muna magana wani zaɓe.
Da wani zaɓen.
Saboda haka kar mu kanmu zaɓin tumun dare. Wannan ɗan yatsan da nake nunawa shine ƙarfinmu. Mu yi amfani da damar da Allah ya bamu a wannan zaɓen na 2023, in Allah ya kai mu, mu zaɓa ma kanmu shugaban da zai ba mu damar da za mu iya kwantawa a gidajenmu mu bacci. Domin mu yanzu problem ɗinmu na 'yan Najeriya ba wai kuɗi ba mai shine damuwar mu, particularly kamar arewacin Najeriya. Ka samu kwanciyar hankalin ma da za ka je in kai manomi ne kai noma a gonarka shine babban damuwarka. In kuma kai mai neman kuɗi ne, to ka samu kwanciyar hankalin da za ka iya shiga mota daga nan zuwa guri kaza zuwa gari kaza a cikin arewacin Najeriya, kai safara a cikin kwanciyar hankali.
Da nutsuwa.
Nan ne damuwarka, ba wani abu ba. Saboda haka ni ina kira ga 'yan ƙasa, 'yan uwana 'yan Najeriya, lokaci ya kusa da ya kamata mu tsaya mu wa kanmu karatun ta nutsu, mu wa kanmu zaɓi, kar mu wa kanmu zaɓin tumun dare. Wannan shine kiran da nake wa
Na to ranka ya daɗe, muna godiya. Fatima, yana ganin za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka tashi shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridun mu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da muka karanto muku wasu kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban, wanda shi bakon namu wato Alhaji Yakubu Aliyu, wanda yake mataimakin shugaba na ƙasa na wato haɗakan wato ƙungiyar ƙabilun Najeriya gabaki ɗaya. Da haka ne kuma za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo shirin ya ɗaura gami da baku dama domin shigowa cikin shirin, kuma a baku dama ku bayyana naku ra'ayin da kuma tofa naku albarkacin bakin. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
Bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayat.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu, kuma muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar Talata, kuna jin yadda abubuwan namu suke kasancewa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shiga cikin shirin kamar ana yi da ku ana. Barkanmu da dawowa, Abdul Fattah.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu. To Alhaji Yakubu, barkanmu da dawowa.
Barkan ku dai.
To ga ma kiraye kiran sun fara shigowa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdul Fattah da Fatima da babban bako, barkanmu da warhaka. Kai tsaye kuna tare da SMD daga jihar Lagos.
To SMD, barkanka da shigowa tare da fatan an waye gari lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To babban bako cikakken ɗan Najeriya, domin duk wanda ya samu kanshi a matsayi irin na sakatare na wannan ƙungiya ta yarurruka ko kuma harsunan Najeriya, to in ka kira shi cikakken ɗan Najeriya baka yi ƙarya ba. Domin gwagwarmaya da kuma haɗa kan al'umma da shiga da fita, an san komai da ke wanzuwa, sai dai mutum ɗan adam ba ya gama sanin komai. A illa iyakan kana neman bayanai ka samu kaso 75 ko 80 na daga cikin abubuwa. To wannan an san abin da ƙasa take ciki ko shakka babu, kuma na gamsu da bayanai da abubuwa da ya gabatar. To a gurguje koma wuce da yake wannan batu, a barin tabbatar muku kuma kamar yadda ya faɗa da jaddadawa, na daidai ba shi da wato ɗabi'a ta mu'amala da al'umma, abin da tura ke cewa a public abin nan morality, ya rasa wannan gaskiya ko da within his jurisdiction ma. Wannan ƙuri'u ma da ya samu, in ka zo ka yi wato au, za ka gane cewa da yawansu ma sun fito ne daga arewacin Najeriya, kamar yadda babban bako ya faɗa. Saboda haka a siyasar Najeriya, ko mutum ya yadda ko kar ya yadda, duk kwarewarka, duk gogewarka, wallahi baka isa ka ba wa kanka abin da kake so na shugabancin.
Ka nemi ɗan wancan yankin ya so sama baya. Abin nufi a nan, kowa na buƙatar kowa. Wato gangan ne, ganganci ne ma da 'yan gangan da 'yan gangaci da suke faɗar wai ana marginalizing ɗinsu. Ana marginalizing ɗinku, kun samu dama yanzu. Kun yi meeting a Delta, kun yi a Lagos, kun yi a Imo, kun yi, kun yi, kun ce a lambar ba ku yadda ba, mulki sai ya dawo yankinku. Na duk jam'iyyun nan sun zo sun ce shikenan, gashi nan a fefe, kowa ya zo ya nema. An ba ku dama, mutum ɗaya ne ma daga gurin ku ya samu ƙuri'u 14 ma, wai dan ya taɓa zama wani babba a mukamin ƙasa misali. To yau ku fito ku dinga ce ana marginalizing. Ayo, a ajiye wannan maganar, a gaya juna gaskiya kawai. Ku fito ku yi abin da ya dace. Ba a samun mulki da ƙarfi. Lokaci da za ka yi intimidating ɗin 'yan Najeriya ka ce ka samu mukami ya wuce. Ka zo ka roƙi al'umma, ka rarrashe su, ka kawo abubuwan da za ka yi musu na ci gaban ƙasa. Idan sun gamsu da kai, su baka ƙuri'a. A ƙarshe, wallahi 'yan Najeriya, mu mai da hankalinmu, lallai mu buɗe idonmu. Muna ganin halin da muke cikin, matsalar tsaro, rashin aikin yi, harkar shaye-shaye a tsakanin matasanmu, harkar karatu ta gagare mu. Wallahi wallahi, idan mutum ya zo ya ce zai baka kuɗi, Mana Abdul Fatah, idan asalin kana da ƙuri'a aka ce za a baka 5,000 ka zaɓuwa ne, dan Allah dan Annabi ku haɗu ku ce da za ka ba mu 5,000 5 ɗin nan, a buga 5,000 5 ɗin nan so 1,460, that is shekara 4 kenan. Idan aka buga adadin wannan kuɗin, duk wanda za ka siya to ka bashi wannan kuɗin, domin siyasar mu ta nuna ba ma iya kiranye, ba ma iya kuma tsigewa, sai dai idan gwamna ya so a tsige mashi shugaban majalisa ko mataimakin majalisa. Wannan fa 'yan majalisun jihohi suna iya wannan, amma kundin tsarin mulkin ƙasa ya baka dama ka kirawo ɗan majalisar da bai iya ma aiki ba, ka tsige gwamnan da bai iya ma aiki ba da abin da ya kama, amma ba ma iya yi. To tunda ba ma iya yi, duk wanda ya zo zai siya ku, to a buga kuɗin sau adadin shekara 4, 1,440 da dubu ɗari, dubu ɗaya da kwana 1,460, sai ya haɗa kuɗin sai ya baku. Wanda banki ne zai bashi aron wannan kuɗin? Babu wani shugaban banki, sai dai idan daga asibitin Dawanau ya fito, da zai ɗauki irin wannan kuɗin ya ba ɗan siyasa saboda zai takara. In mun yi wannan, za mu yi maganin siyasar kuɗi. Ina ma kamata alkhairi, a tashi lafiya. SMB daga jihar Lagos.
To muna godiya SMD, Allah ba zumunci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da wa muke tare da
Malam Abdul Fatah, Fatima, babban bako ne muku barka da asuba.
To barka
dai.
To ni dai Usman Abdul daga Kano.
Na'am, barka da shigowa.
Na ce so a ɗaya idan dan fahimci bayanan da ake yi, dukkaninku kuna ɗorawa delegate laifi.
To
ni a ta fahimtar, wannan kuɗi da ake ba delegate ina nuna maka true picture na Najeriya na cin hanci da rashawa daga sama har ƙasa. Saboda shi delegate yanzu misali, kamar da shi babban bako ya faɗa, kamata ta yi delegate a ce uwar jam'iyya ce ta ɗauko shi tun daga jiharsa, ta kawo shi hotel, ta ba shi abinci, ta ɗauke ta kai filin zaɓe, aka gama ta kawo hasafi ta ba shi. Dan Allah dan Annabi, zai nemi kuɗi a hannun wani? Ba zai nema ba. Ko kuma shi shugaban da izo, shugaban kasa ne fa na tarayyar kasa gaba ɗaya, izo ya ɗauki kuɗi ibaka, kaga ya kyautu waɗanda za su takarar shugaban ƙasar nan su shiga ɗaki su iso su ce to mu wakilai ne na jama'a, za mu zo neman ƙuri'u na jama'a. Bai kyautu a matsayin mu na waɗanda suka tsaya takarar, za su tsaya takarar shugaban ƙasa, mu nuna yunwar mu a fili ta cewa za mu zo mu zalunci. Saboda haka mun yanke hukuncin babu wanda zai ba da naira ɗaya gabaki ɗayan. Mun yanke hukunci, misali PDP ce wannan, ta ce mun yanke hukunci kada wani kuskura i ba wani delegate ko naira ɗaya. In kuma ya kuskura i bayar, to gabaki ɗayan mu za mu juya masa baya sai mun kai shi ƙara. Su haɗe bakin su. Kaga sun nuna cewar da gaske suke yi. Ko kuma misali yanzu mu ɗauki Atiku a cikin waɗanda suka fito a PDP, Atiku ya fi kowa ƙarfi, misali mu ɗauke shi, sai yake ni ba zan ba da kokobo ba, in kuna ganin za ku bayar to ku bayar, ni ba zan ba da kokobo ba. Sai suka ce a gaskiya mu sai mun bayar. To ai sun tabbatar Atiku zai ba da abin da ya fi nasu. Kaga za su magana Atiku. So magana ta gaskiya, delegate ni ana ɓangaren ba su da laifi. Babu yadda za a zo zaɓe ka, babu wani alkawari da kai mun cewar idan ka ci zaɓe cewar eh to za mu tafi da ku delegate, Za mu ja ku a jika. Kwangila ce mu ba ku. Alkhairi ya samu ku ƴaƴan ku aiki mu muku. Mun tabbatar za ku mana wannan. So in ka kuɗi wallahi ba zan karɓa ba. Amma na san daga inda na bar abu. Yanzu da nake suna da su ga Buhari, wanda suka zaɓi Buhari suna iko su ga Buhari, babu mai iko ga Buhari. Saboda haka wani idan ya taka kafa shi bar Abuja nan, wallahi da ba zai sake dawo sai bayan shekara 4.
Inda shi ma delegate din kenan.
Saboda haka in mutumin nan bai karɓi kuɗin da ka bashi ba, saboda Allah da Annabi haka ke nufin ito daga Abuja, a ito daga Kano, izo Abuja, i gama, i koma a banza. So magana ta gaskiya mana ganin laifin delegate, shugabanninmu da suke son tsaya takara. A yanzu misali APC suna can suna screening. Ai sun ga duk abin da aka yi a PDP, duk sun gani, kowa ya gani. To ina tabbatar maka su ma suna can suna shirin za su ma ba su ba da nasu. Na tabbatar maka da wannan, suna can suna shirin su ma idan sun zo to delegate ne su ne matsala, saboda ya shi cikin delegate. Amma da a ce sun ga wancan, sai a tsawatar musu, a ce EFCC ta tsawatar ce to mun ga abin da PDP ta yi, kada APC ku kuskura ku yi abin da ku su kuma ku saurari hukuncin da za mu yi musu. Ba za su yi ba. To amma na gaya maka laifin daga shugabanni ne, laifin daga shugabanni ne a fata. Babban bako kuma kamar yadda ya faɗa, uwar jam'iyya ita ta kamata ta ɗauki nauyin mutanen nan. Uwar jam'iyya ita ya kamata ta ɗauki nauyin mutanen, so ba ta ɗauka ba. So saboda haka ni ba na ganin laifin su ta ɓangare na, magana ta gaskiya ni ba na ganin laifin su, sun yi mini daidai. Duk wanda ya baka kuɗi ka karɓa, in ma za a je kotun a je kotun, me za ka yi musu in an je kotun? Me za a yi ma ka ban kuɗi na karɓa, me za ka yi mun? Ni nace ka bani? Ba ni nace ka bani ba. So da wannan nake muku
To muna godiya.
Allah ya zaba mana shugabanni na gari.
Amin ya Allah. Na san shi bakon mu ya da abun cewa, amma bari mu ci gaba da ɗaukan kiraye-kiraye. Alabashi sai ka haɗa mana dukkanin kiraye-kirayen da suka shigo domin yi mana taliki a kansu. To a shi dai, to ga dai wani kiran ma yana shigowa, na ganin bari mu ɗauke shi. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Ahmed ne daga nan Yola, Adamawa.
To barka da shigowa malam, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Gaskiya maganar nan da shi wannan bawan Allah ya kuma da babban bako, dan na sauraron ku.
Na'am.
A gaskiya maganar delegate, duk yadda aka zaga zaka ji ana maganar delegate. Amana abu ɗaya ne mafi duk mai tsoron Allah dai aka ce ga amana, talaka an baka amana su ba talaka ma gabaki ɗaya a ce an baka amana, maganar kuɗi ya shiga ciki, to gaskiya kuɗin mai karewa ne. Amma haka da zumunci, kaga mutum zai zuba da zumuncinsa a idan jama'a, wanda ya kare yau gobe mu ne fa mutane fa aka baka rikon su, aka baka amanar su, kuɗin ko miliyan nawa aka baka shi zai kare, za ka kara jawa kotu mutane ko aka fada za su fada cikin damuwa. Kaga ba shi ne ba, dole ne sai mutum sai an yi takatsantsan a matsayin maganar delegate a irin abin da ke faruwa ko ina ne a Najeriya. Wallahi tallahi ba ma nan kawai da rikin maganar da muke nan ko ina ne. Duk delegate da aka ce an bashi kuɗi, ba ma na karɓar kuɗi ba, amma a riko a riƙe amana. Dan amana yau fa abin da kai irin da kake gani za a koma ga Allah. In ka koma ga Allah ba wani abu ne ba, abin da zaka manta ba kula ban da banka irin abin da kai ne dama shan duk abin da mutum ya sai kanka shi abin da ya kai kansa ne. Assalamu alaikum.
To alaikum salam, muna godiya mutanen jihar Adamawa da naka.
Allah ya saka.
To amin ya Allah. To Fatima, kin dai ji yadda kiraye-kiran su masu kallon mu yake gudana, yadda kowa yake bugowa domin bayyana ra'ayinsa. Dama don haka muka yi shi wannan shiri, dama yana ba ku dama domin bayyana naku ra'ayi da kuma faɗin albarkacin baki. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunana Bashir Bello daga Jalingo.
To barka da shigowa, menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Ina yi wa babban bako barka da zuwa.
Yana amsa.
Masha Allah, Allah kuma ya taimaka ya ƙara faɗaɗa wannan gidan talabijin.
Amin.
Wallahi ranka da dai wannan maudu'in da ake tattauna a kansa yana da muhimmanci sosai. Sannan kuma matsalolin ba daga delegate ba ne, daga shugabannin mu ne gaskiyar al'amari, saboda delegate da suka yi zaɓen shugaban kasa da PDP ɗin nan ba talakawa ba ne. Don kabanni wa'anda na sani suka tafi daga gare mu, gaskiyar al'amari ba talakawa ba ne. To mu dai fatan mu Allah ya tabbatar mana da alkhairi kawai, amma siyasan kasan nan magana a ce wai jariri ya ce wa ginuwanta fa sai a hankali, saboda kuɗi ne kawai yake harka.
To muna godiya, Allah ba zumunci. Na'am, assalamu alaikum. To ga dai wannan kira din ya katse, amma ga wani a bisa hanya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Lallai kuna tare da Sa'idu ke ne, mazaunin Kubo, Abuja.
To barka da shigowa, Malam Sa'idu, menene gudunmawar ka cikin shirin?
Lallai na ji sharhin jaridu kuma ina yi wa bako sanda zuwa.
Yana amsa.
Kuma ina fatan Ubangiji Allah ya sa shi lafiya.
Amin ya Allah.
Abin da nake son fara.
Na'am.
Maganan delegate ɗin nan da ake ta cece kuce, ana ta cewa a kuɗi kuɗi waye waye. Wato idan ka dubi wannan al'amarin gaba ɗaya, siyasar Najeriya ne gaba ɗaya babu tsari ne gaba ɗaya, ba wai maganan delegate ko waye waye. Yanzu idan ka dubi wannan manyan 'yan siyasar nan duk gaba ɗaya, makaman da suke nema dama suna nema ne domin azurta kansu da kansu ne. Kuma saboda irin wannan ranakun ne, idan lokacin zaɓe ya sake dawowa, sun riga sun tara kuɗin da za su yi amfani da su domin neman wasu zaɓuɓɓuka na gaba. Amma magana ana maganan delegate, ba a kallon abin da 'yan siyasar suke ce, abin da delegate suka faɗa ake kallo. Saboda haka ni a shawari na gaskiya, siyasar Najeriya ne gaba ɗaya tana buƙatan garan bawul, ba maganan delegate ba. Ubangiji Allah dai nake roƙo ya zaɓa mana shugaba na gari, Allah ya ba mu shugabanni na gari, Ubangiji Allah ya kawo mana mafi alkhairi a cikin wayannan 'yan takarkaru. Da fatan Ubangiji Allah ya sa a tashi lafiya.
To amin ya Allah. To delegate dai sun zama abun tattaunawa a jaridu.
Ai ka san ka duba ko ina zancen nan shine yake ta ɗumi.
To kware da gaske, kisan ko a majalisa mu jiya kusan majalisar mu kusan kwana aka yi ana magana akan delegate, sai kuma Allah ya sa a cikin wajen akwai delegate guda biyu.
suna ta ɗumi akan
Ta sai kare kansa kenan ko.
Lalle kan sai ya zama musu shine makarin su kai. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Tare da fatan za a rage sauti a kwan talabijin.
Ai wannan kiran ma ka katse.
Gashi mun ma rasa kiran. To kwana biyu dai su Awwal Abbas a fara da dai har yanzu dai shiru, ba mu ji an shigo ba, ko ana can ana ta
harbi. Fafata da siyasa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To.
To shi ma wannan kira din ya katse. Tare da fatan aka kira mu za a ke rage sautin akwatin talabijin din saboda ya ba mu daman jin daga inda kuke, kuma ku ji mu da kyau, saboda shirin yakan wato karan sautin talabijin din yakan dawo cikin shirin namu, ba ma iya jin ku da kyau. Tare da fatan za mu dinga rage sautin akwatin talabijin din. To gashi dai a har yanzu dai ga wani kiran, gashi na sake dawowa a karo na biyu, ganin cewar bai samu a wancan karo. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina? Tare da fatan za ka ɗan rage sauti a akwatin talabijin ɗinka.
To fa.
To har yanzu dai wato na'urar tasa bata ba shi haɗin kai kamar yadda yake so ba. Kin san kowa yakan shigo ne domin abin da ya ji ya ba da tasa gudumawar, ya yi tsokaci da irin nashi. To gashi yau wato ga dai wani kiran har yanzu shi ma ya ƙara dawowa a karo na biyu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To.
To ai ina ga sai ba babban bako dama sharhi akan kiraye-kirayen da suka shigo.
Na'am.
Dan akwai na ga magana da wancan da ya kira daga Kano yake, wanda yake na ga yana son ya sharhi akai.
Eh, inda ya ma zarge mu dukan mu, ya ce dukan mu
Wai muna ba da dukan mu laifi.
To lalle fa.
To sai mu ba shi dama.
Na'am, to ranka dai ka dai ji kiraye-kirayen da suka kana.
Yeah, na ji. Wato shi kamar wanda ya kira daga Kano, abin da nake so in ƙara ilmantar da shi akan al'amarin delegate da ya ce delegate ba su da laifi. Akasari wato ya kamata 'yan siyasar, wato masu neman takarar kenan, su shiga ɗaki su tattauna, su ce ba za su ba mu kowa ko kwabo ba. Ina ganin shine ya zo da wannan ra'ayi ko? To abin da ya kamata ya gane shine takara ce ake magana.
Kuma ita takara ba ta da kankanta. Lokacin da ka fito takara, na fito takara, kika fito, to fito na fito ne.
Za a yi ta yi.
To mutumin da kuma kuka yi fito na fito da shi, ai babu compromise, ba magana haɗin kai.
A shiga a yi sulhu babu.
Babu magana a shiga a sulhu a fito da mafita ɗaya, saboda kowa dama so yake amfani da wato kasawar wani Shi ya haye.
Shi ya haye.
To idan aka ce an yi jimla an zama guri guda, to ai kin gani
Zaben ma ba shi da amfani.
Zaben ma bai da amfani kenan. Ma'ana kawai suna iya fitowa ce to shikenan mu biyar ne ko mu shida, To shikenan delegate kawai ku zaɓuwa ne.
su ce kawai mun miƙawa na kawai kaɗai. Sallama.
Kuma ƙarin haske akan abin da shi ya faɗa da yake da ya zarge mu, ya ce duka muna ba delegate, wai muna Muna ba su laifi.
Laifi.
Idan har ya kawo shawarin cewar su 'yan talakare su iya haɗa kansu su ce su ba za su iya ba da kuɗi ba, don haka cancanta ya zaɓe su, to shikenan su ma delegate ɗin ana iya ba su wannan shawari su ce duk wanda ya ba mu kuɗi kar mu karɓa.
Kar mu karɓa. To To ka gani, to ai abin da ya faɗa ɗin ma, wato mutane abin da ya kamata mu fahimci yadda siyasar take.
Shi ne kawai.
Shi kamar wanda ya kira daga Jalingo ya ce delegate ɗinsa wanda ya sani ba talakawa ne. To iya daga Adamawa ne ko Taraba ya ce dai.
Daga Adamawa.
Wa'anda ya sani kenan. Kuma a cikin masu arziki ma akwai wadda suna da talaucin zuciya ai.
Sosai, ba wadatar zuci.
Wani yana da miliyan 100 a aljihun shi, in ka bashi 100,000 karbewa zai iya zuba a aljihun shi.
Sosai, duk
In za ka miƙa wa mai wanda ba da 10,000 100,000, in wawa ake sai wawa shi 100,000 ya zuba a aljihunsa.
Lallai fa.
Duk ƙari ne.
To saboda haka
Ci gaba da. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To ina jin Fatima na'urar tamu ne ko kuma daga can inda ake ta kiraye kiraye.
ko kuma daga can Kiran ne, ba sa ko ba sa jin mu ne ko yaya abin
yana ta Na lalle. To ga dai wani shi ma da karo na biyu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah.
Yawa, ina tare da Kaftan TV din.
Masha Na'am, insha Allah.
Kaftan TV ne Hausa? To, ina son ni in dan ba da gudunmawa.
Eh, to da wa muke tare kuma daga ina?
Abin da kuke tattauna. Kuna tattauna, kuna magana ne da Dr. Abubakar Cika.
Daga ina?
Daga Kaduna.
To barka da shigowa, menene gudunmawar taka?
To, gudunmawa ta ita ce wato ina ganin matsalolin da ake faruwa game da zaɓen da delegate ke yi ya samu asali ne tun daga tsarin tafiyar da al'amarin zaɓe daga na jam'iyyu. Kuma yanzu tun da su delegate ai suna wakiltar jama'a ne. Hello?
Na muna tare da kai.
Da yake su delegate suna wakiltar jama'a ne. To me zai sa jama'a da za su aiko shi delegate, tun da shi dan sako ne, da aiki ne, sai su nuna mai cewa ga wanda muke so ka zaɓa muna domin ga abubuwan da muke gani da shi na nagarta da na cika alkawari, kuma kakka yadda ka zaɓi abin da ba shi muka ce maka ba. Ya ce tun daga farko kuma a yi wannan yarjejeniya, kuma a faɗa cewa mutanen maza ba kaza wanda delegate kaza ka wakilta su wurin zaɓen fidda ɗan takara sun aiko shi ya zaɓi wani. In wani ɗin nan yana da abin da zai bayarwa, shi ya zo ya iske su ma in mutanen zai ba ya ce to na ba ku kaza ko kuma ga abin da zan yi muku kaza. Ina ganin in an ka bi ta wannan hanya, su jami'iyyun su da wannan tsari, za a samu maslaha ta samun mafita ga al'amarin zaɓen da delegate ke yi. Sannan kuma shawara ta biyu ita ce, a me zai hana, kamar shawarar da wani ina saurari ya basuwa, me zai hana jami'iyyu su fito da tsari na cewa su za su ɗauki nauyin duk abin da delegate zai kashe da komai da nashi da komai, ba a haramta ma ɗan takara yin amfani da kuɗi domin ya sayi delegate? Tunda ai mun ga da aka yi zaɓen America, ɗan takara bai da halin, bai ma san ko su wane ne delegate ɗin ba, balantana ya ɗauki kuɗi ya ba su. To.
Ina ganin in an kabi ta wannan tsari, insha Allah za a ci maslaha. Da yake dai ita democracy din tamu tana girma ne, tana tasowa ne, tana girma, amma ina ganin ta dan fara girma domin badakalar da aka samu shekarun baya da suka wuce, wannan karo ba a same ta ba. A dan akwai dan tsafta ciki. Allah ya kai mu wannan lokaci, Allah ya taimaki ƙasar mu. Assalamu alaikum.
To amin. Ina ganin za mu dakata da ɗaukan kiraye-kiraye da a daidai wannan gaba ɗin saboda lokaci. Ba za mu ba shi bakon namu dama akalla ya ce wani abu dangane da ya yi mana ta'aliki akan wannan kira ɗin.
To, wannan na ƙarshe ko a'a dai duka kira To, kamar wanda ya kira dai daga Kano, kaga mun riga mun wuce wannan, muna kan na wato Taraba.
Duka dukkan su.
Maganan cewa shi yan delegate ɗinsa suna da kuɗi waɗanda ya sani. To ya sani mutum 770 da wani abu ne, kuma ina tunanin cewa mutane 770 da wani abun nan dukansu mafi yawanci daga locality suka fito, ma'ana daga gundumomi suka fito. Wani yana cikin headquarter local government ɗinsa, wani kuma daga ƙauye ma can aka ɗauko shi, Allah ya taimake shi ya zama national delegate. To wayannan mutane ba za ka tara su zama ɗaya ba. In ba suna da wadata, to ka ɗauka kashi 10 ne cikin 100 suke da irin wannan wadatar da shi yake magana. Kuma ya manta cewa duk delegate ɗin da aka zaɓa, to murna yake cewa ya samu wani kantin neman kuɗi. Duk delegate ɗin da aka zaɓa, idan mutum ya ce kar a ga laifin delegate, to don me ba za ka ga laifinsa ba? Na farko dai a kuɗin ma tukun ka ɗauka, kamar yadda last caller ya faɗa, in ka karɓa to ka zaɓi conscience ɗinka mana, tunda shi mai bayarwar ya iya ba da cin hanci, yana so ya siye ka. Lokacin da zaka je ka kaɗa ƙuri'an nan, yanzu kamar da aka yi na wannan last da ya faru, in kika duba tsarin, hajiya, wato rumfar zaɓen akwai labule, sannan inda za ka karɓi katin shi ballot ɗin kenan, wani guri ne daban. Shi agent da 'yan takara suna can gefe ma, ba amma ba su sun zo kusa da kai ba. Wa'anda suke kula da akwatunan su ma ba a yarda su kalli akwatunan ba. Amina, rumfar da za ka jefa ƙuri'ar kenan kafin ka je ka sa ƙuri'ar ka a cikin wato akwatin shi inda ake tara ƙuri'un. To ashe in ma za ka karɓi kuɗin, to za ka iya zaɓar abin da ranka yake so.
Tunda ba bibiya
Tunda ba bibiyar ka ake ba. Kuma wannan tsari an gyara shi kamar na jam'iyyar PDP, in ban manta ba, tun lokacin da aka yi zaɓen Port Harcourt. Da akan yi jiha ba jiha ne. To a lokacin su manyan ku da suka zaɓe ku suna iya ganewa wane ne ya zaɓi wane, wane bai zaɓi wane ba. To yanzu inda Allah ya taimaki su delegate ɗin, inda za su dinga mana adalci, shine an cakuɗa abubuwan gaba ɗaya, jihohi 36 da Abuja da bakwai kenan. Idan ka ɗauki ƙuri'ar ka yanzu ka sa a nan, sai ka tafi kwandon ƙarshe ma in ka ga dama ka je ka jefa ƙuri'ar ka.
kasa
Ina fatan kuna fahimta. To ashe kana da damar da in ma kuɗin kake so za ka iya karɓa kuma ka je ka jefa abin da kake so, ka zaɓi cancanta. To mai yiwa in ana haka, to shi sarkin ba da kuɗi, in ka tabbatar da to ko na ba da kuɗin ma mutanen nan fa cancanta za su zaɓa. To ina ganin in delegate ɗin sun fara yin haka, mai yiwa za mu fara samun sauƙi.
haka za a samu
Na'am, to ranka daɗe, muna godiya, ga shi ka kwararo bayanai ga kuma lokaci yayi halinsa.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku a yau safiyar Talata daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma muna fatan dai an ji daɗin kasancewa da mu a safiyar yau. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdulfatah Hassan, a madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa da ta gina in kawo muku, sai kuma bakon namu Alhaji Yakubu Aliyu, wanda yake kuma shine mataimakin shugaba na ƙasa, wato na haɗakar ƙungiyoyin wato ƙabilun Najeriya. Da haka muke muku fatan mun tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin. Nake wani fatan mu ne lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. To, masu saurare, mun gode da saurara. Allah ya sa kuma an amfana da abin da aka tattauna.
Amin.
To, na gode.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.